Allah ne ya aiko shi. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wani zamani da zai zo, za a yi wasu mutanen zamani. Idan wannan zamanin ya zo, mutum zai ji saboda ƙaunar da yake mu, zai iya ba da duk abin da in mallaka don ya gani. Wannan zamanin ya zo? Ko tukuna?
Ya zo.
Yanzu za ka iya ba da gonarka, gonarka fa da kake ɗaura damun dawa 40 ka bayar saboda ka ga annabi, za ka iya bayarwa?
Na'am. Na'am. Saboda haka ma.
To mun zo gurin. Kaga
Aramma.
mutum
Wani corona ana.
saboda ƙaunar da muke wa annabi,
Kai za ka taimaka ma da
wani ma zai iya damfarar, ko ba ka bane ba? Masu damfarar mu ga sunan suna zuwa, ya kaga mutum ya ce ya ga annabi, sai mutane sai yanye mai saboda albarkacin annabi, saboda ya ce ya ganye, a yanye mai ta cutar mutane, ko ba ka bane ba?
Na'am.
To Allah sai ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam da addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi a Makka. Mahaifinsa shine Abdullahi, mahaifiyarsa ita ce Amina. Kuma yana ɗan shi yana a ciki babansa ya mutu. Yana ɗan shekara 6 babansa ta mutu. Yana ɗan shekara 8 kakansa ya mutu. Kaga ba ko ɗaya ko? Babansa ta mutu, babansa ya mutu, kakansa ma ya mutu. Sai Allah ya riƙe tarbiyarsa tun yana yaro. Ba ruwansa da bautar gumaka, ba ruwansa da shan giya, baya cin muhi tun yana yaro. Saboda wannan shari'ar da Allah zai bashi, to ita ce shari'ar da Allah ya fi so, kuma zai aike shi zuwa ga al'ummar da Allah ya fi so. Saboda haka ya kare shi daga bautar gumaka, ya kare shi daga cin mushi, ya kare shi daga shan giya, ya kare shi daga yi wa gumaka sujada. Kai hatta akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fita waje kiwon dabbobi. Kasan yayi kiwo, saboda kafin a bashi kiwon mutane da aka bashi kiwon dabbobi. Ko Annabi Musa ma kafin a bashi kiwon mutane sai da aka kai shi makarantar kiwon dabbobi, ya je shekara 10. Ko inni unkihuka ihdamnatayya hataina ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Yace fa in atmamta ashara fa min indik. Sai yace ayyamal ajalaini qadaitu. Kaga ajalaini da takwas ɗin da goma da ya haɗa yayi ko? To sannan aka zo aka ba shi kiwon mutane. Yace sai yace da abokinsa wanda suke kiwon tare, jire min dabbobi na zan shiga gari. Yace yana shiga gari sai ya je tarar ana kiɗa a wani guri, zai wuce. Yace zai wuce, tsaya wannan da zai yi ya leƙa ya game ake yi. Yace he gyangyaɗi ya ebe shi. Allah bai bari ya ji ba. Gyangyaɗi ya ebe shi, bai farka ba yadda aka tashi. Ce Allah bai bashi ya ji wannan baɗala. Dama Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Haka ne ko?
Na'am.
Lokacin da ya zo zai aure, ba ma na neman 'yan matan, shekara sa 25 amma baya neman 'yan mata. Sai wata gyatima ce ta ganye ta ce tana so. Kaga yanzu in ba imaninka ne ya kai imani ba da gudun duniya da baka damu da kowa ba, sai kana saurayi matahi, gyatima ta ganka ta ce tana so. Eh?
Shekara ta 40, shekara ta 40, shi kuma shekara ta 25, amma aka yi auren haka. Duk wani abun alheri to yana gudu, duk wani abun sharri baya gudu. Da haka duk lokacin da ka ɗauko wani sharri, wani baɗala ko wani abu ka jingina shi da annabi, to bai cancanta da wani abu. Allah ya tsarkake shi tun kafin ya zama annabi. Duk wani ganje-ganje na matasa bai yi ba, saboda wannan annabin wata shari'a za a ɗora masa wadda za a yi shekara da shekaru ana binta, ba za a ci gyaranta ba. Tunda yanzu waye ka ja ci ya ci gyaran Ƙur'ani? Ba mai wanda ya sai ci ya ci gyaran larabcin ko ya ci gyaran ma'ana, babu. To wannan annabin da za a bai wannan saƙon, Allah sai ya kare shi daga dukkanin waɗannan abubuwa. Da za a zo a gina masallacin Ka'aba ma da shi aka gina, da aka rufe aka sake. Bayan ya kai wata shekara 39 da wata 6, sai ya keɓe baya shiga mutane ba. Sai ya zo ya ebi, ya ɗauki guzuri, ya tafi kogon dutse, ije i dinga ci yana sallah. Sai guzurin ya ƙare, zo gurin matarsa ya ibo wani, ya koma kogon dutse, nan zai ta sallah. In wata ya kama ya kwana 10, sai ya tafi, ba zai dawo sai wata ya mutu, sai ya dawo gida. In ya kwana 10 a gida ya ƙara komawa, har aka saukar man da ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Wannan shine annabin da aka sau aka aiko mana. Allah ya tsarkake cikinsa da bayansa. Sai Allah ya saukar mar da aya, ya tahi ya hau dutsen Safa, aka ce ka kira shi wa anzir ashirataka al-aqrabin, kira mutane. Ya hau kan dutsen Safa, ya ce da mutane, yanzu kun taɓa sani na ni makareci ne? Suka ce a'a, kai amintacce ne, baka taɓa yin ƙarya ba, ba a san ka da ƙarya ba, ba a san ka da shiga cikin wani zarafi ba. Ce duk abin da na faɗa muku kun yarda? Suka ce su fa mutanen Makka kamar Bahauhe ne. In Bahauhe ya ce maka duk abin da ya ce maka to ƙarya ne, in ba Allah ɗaya ya ce ma ba to karka yadda. Kaga akwai wanda ake faɗa war ko?
Na'am.
Ai wani ai Allah kaɗai zai ce ma ɗaya ka yadda. Kaga an tabbatar ni maƙaryaci ne ko?
Na'am.
To su ko mutanen Makka komai annabi gaskiya ne, amma banda cewa Allah ɗaya. Sun yadda shi mai gaskiya ne a komai, amma banda Allah ɗaya. A ja'ala al-alihata ilahan wahida, ce allolin za a mayar ɗaya. Da haka ya tashi ya ce ni Allah ne ya aiko ni, la ilaha illallah, shine babu abin bauta kusa cancanta da gaskiya sai Allah. To wannan la ilaha illallah da annabi ya zo da ita, wannan saƙon ta zo mana da shi? Ya ce babu abin bauta da gaskiya sai Allah. To wannan saƙon ta zo mana da shi? Akwai saƙo guda uku. Saƙo na farko shine haƙƙin Allah. Saƙo na biyu, haƙƙin bayin Allah. Gane ku? Ka san haƙƙin Allah, ka san haƙƙin bayin Allah, kuma ka san haƙƙin kanka da iyalinka. Haƙƙin Allah shine ka bauta masa, kar ka shirka da shi. Shi kuma Allah ya yi alƙawarin zai tsarkake ka, in dai ka bauta masa zai tsarkake ka. In ka bauta wa Allah, To in ka zo za ka yi alwala, in ka wanke hannunka, duk zunubin da ka ɗauka da hannunka ya zube. In ka kurkure baki, duk zunubin da ka iba da bakinka ya Allah ya gafarta maka. In ka wanke fuskar ka ma, duk zunubin da ka ɗauka da fuskar ka Allah ya gafarta maka. Duk abin da kai Allah ya gafarta maka. In ka taho masallaci, in ka taka taku ɗaya, an kankare ma zunubi. In ka ɗaya taka ɗaya, an ɗaga ma daraja har ka zo masallaci. In ka zo masallaci kana zaman jiran sallah, a cikin sallah ake. Tsakanin azahar da la'asar Allah ya gafarta maka. Tsakanin juma'a da juma'a Allah ya gafarta maka. Tsakanin kowace sallah da yar uwarta Allah ya gafarta maka. Tsakanin azumi da azumi Allah ya gafarta maka. Na haka wannan in dai ka bauta wa Allah baka shirka ba, to Allah zai gafarta maka. To amma a haƙƙin Allah, Allah yana da yafiya a haƙƙinsa. Duk abin da ka yi Allah ne mai yafiya ne, amma ban da shirka. Zuwa gurin bokaye, camfi, da zuwa irin waɗannan guraren mutanen da suke haɗa kan mutane suke gwarawa. Kamar yanzu ka je gurin mutum, ɗan uwanka ba shi da lafiya, ka je ka samu wani ya zo ya ce maka ai suwana ne a jikinsa, kuma shi kenan ku je ku ɗauki gwami ku je ku kwankwaɓe shi. Idan ka je ka kwankwaɓe wannan mutumin, in na je na tsaya na ce maka dan Allah wane, tambayar ka nake, wai da ka je ka daki mayan nan, hukuncin wa ka yanke ma? Hukuncin Allah ne? Eh? Hukuncin hukuma ne? To kai ba a hukuma ba, kai ba a alƙur'anin ba, to ina kake? Ka san abin da annabi ya faɗa? Ta ya ce shedan ya yarda, ya tabbatar cewa ba za a bauta masa ba, amma sai ya ce ya samo lagon shine bitaharishi bainahum, ta hanyar gwara kansu da haɗa su rigima, a yanke zumunci, a yanke abota, a yanke mu'amala, ba mutunci. To wannan yayin abin da yake so ya samar a bainar jama'a shine ya samar da yanke zumunci, ɗan uwa suna gaba, ya samar da yanke mu'amala, ya samar da yanke mutunci, babu. Ha kawai in hedan ya ga dama sai zo ya zuga ka, ya ce abokin babanka ne yake zuga babanka yake ba faɗa. Kawai ya kaɗa ne, ba ka bane ba? Bai san hawa bai san sauka ba, ya kama zaginsa, ai shi ne yake zuga babanka yake faɗa, shikenan. Da haka in babanka ya mutu, to ba za ka ga wannan abokin nasa da mutunci ba. Kuma yana daga cikin biyayya shine ka ga mutuncin abokin mahaifinka. To kaga wannan abubuwan nan, shirka da yake da yanke zumunci biyu kenan. To wa'annan suna ƙonewa aikin alkhairi, aikin alkhairi suke ƙonewa, ba su bari mutum ya je da lahira. To a haƙƙin Allah mun ji, a haƙƙin da Allah ya baka mun ji, in ka bauta mar ladanka zai taru, amma in ka saba mar zai yafe maka, zai kankare ma zunubi. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. In kuka daina ƙananan, sai mu gafarta muku manyan. Dainawa kawai ya Allah gafarta ma manyan. To kaga in kana ibadarka, in dai baka sako shirka ciki ba, to ka tabbatar ladanka yana nan. In dawa ce, kaga in ba gobara ce ta kama ba, tana nan a rumbu. To kamar ka je ka cillawa rumbunka wuta, me ka taka? Ba abin da ka taka, ganganci ne, ba haka bane ba? To haka mutumin da ka je kai shirka, to kamar ka je ka cillawa rumbun aikinka na alkhairi wuta kenan. Ya kama ya ƙone kurmus, ko baka sani ba ko ka kusa mutuwa. Kana mutuwa babu aikin alkhairi, sai dai wuta.
Kuma wutan nan gaskiya ce. Na haka mu tsarkake ibadar mu, mu raba ta da shirka. Duk abin da ya kama na zuwa gurin bokaye ne, na zuwa gurin masu duba ne, duk wannan mu bashi. Duk wanda kaje zai ma magana duba, ka ce to kai fa Allah kaɗai, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ga Allah muke kuma ga shi zai mu koma, kuma shi muke bauta, shi muke neman taimakonsa. Kuna fahimta ko?
Na'am.
To da haka in mutum ya tsaya ya tsarkake ibadarsa, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. In dai muka tsarkake addinin mu, to za mu tafi lahira da ladan mu cika da imani. Abinda kowa yake buri kenan shine Allah ya sa mu cika da imani, mu inganta niyyar mu. In muna da kaga akwai lokacin da hedan wani mutum ya ji labari ana bautar gumaka a wani gari, sai ku ya ɗauka tarinsa, wai bihiya suke bautawa. Me Nuzhatul Majalis ne ko Tanbihul Ghafilin ne ya kawo wannan kisar, ya ce mutumin a Babul Ikhlas, mutumin ya ce ni ko yana ji na sare bihiya nan, sai ku ya ɗauka tari, sai ku ya gama da wani mutum a bakin gari, ya ce kai ina zaka? A yi hedan ne. Ce kai ina zaka? Ya ce waccan bihiyar zan je in sare. Ya ce to me taima bauta mata ake, ni na sare ta. Ka gani, he ya ce ka ga dakata dakata, yanzu waccan bihiyar ba abin da taimaka. Abin da nake so ka gane, ka koma gida kullum da safe ka halima ƙasan fulanka, za ka ji dinare guda biyu, sai ka ɗauka ka je ka karwutar gabanka. Ya ce abin haka ne? Ya ce eh haka ne. Ya juya yadda gatari yana zuwa washe gari, ya haɗa ma ya ji dinare biyu, kuma ya je ya ɓatar da su, ya ga lafiya. Sai kuwa washe gari hehe ɗan ya hana shi dirhami biyun nan, ya ƙi bayarwa. Wata waye garin ma ya ƙi bayarwa, ya kuwa ya ɗauko gatari ya taho buguzun buguzun, hehe ɗan ya koma gefe yake madariya har ya wuce, ce a wai ba kai ne rannan ka hana ni ba? Ba kai ne ka hana ni na je na sare bihiyar can ba? Ya ce ini ne. Kuma yanzu ka ƙyale ni kana min dariya. Ya ce i, ai wancan zuwanka na farko inda ka je ka sare ta, na san Allah zai baka lada. Amma yanzu na san in ka je ka sare ma Allah ba zai baka lada ba, saboda hauhin an hana ka kuɗi. Ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
Hauhin an hana ka kuɗi ne yasa yanzu, hauhin an hana ka kuɗi ne yasa ka fito. Amma waccan fitar ai na ɓata ma ita. Ai waccan fitar in ka je ka sare ta ka samu lada. Amma wannan fitowar kuwa to hauhi kake ji na hana ka kuɗi. Na haka ka je ka ce za ka sare, in ce ko ka sare ta baka da lada. To kaga hedan ya lalata mana aikin. Gurɓatacciyar niyya ya taɓa ta ma aikinka, shirka ya taɓa ta ma aikinka, hassada ma ya taɓa ta ma aikinka. Akwai abin da naka duk abun nan da na zayyano, in dai abu ne tsakaninka da Ubangiji, to Allah baya riƙo in dai ba shirka kai ba. Amma in dai kai wa Allah shirka, to yana riƙo, yana riƙe ta. Amma ba Allah ba shi da riƙo in dai laifinka bai kai shirka ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Yace Allah yana gafarta wanda yaso. Har ma ya ce innama tawbatu ala Allah lil ladina ya'maluna sayyi'ati ko wa laysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati ko hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana wal ladina yamutuna wa hum kuffar. Ce babu tuba ga mutumin da sai da ya zo zai mutu ya ce ya tuba, Allah ba zai karɓi tubansa ba. Amma da akwai tuba duk lokacin da ka tuba. To sai haƙƙi tsakanin kai da ƴan uwanka, haƙƙi tsakanin kai da mutanen gari shine akwai haƙƙin maƙotaka, ku zauna lafiya kai da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam Wani mutum daga cikin sahabbai sai ya taho zai tambayi Annabi game da makocinsa ya gallabe shi. Yana zuwa sai ya ga Annabi suna ganawa da wani, sai ya koma gefe suke ganawa. Sun daɗe suna ganawa da mutum. Sai mutumin ya tafi. Sai mutumin ya zo ya ce, ya Rasulullah, tun daɗewa nake jiranka, na so nake so ma tambaya, to amma na ga kuna zaune da kuna tsaye da wani mutum ne ya sa ban zo ba. Ya ce, ka gani? Ya ce, eh, na gani. Ya ce, ta amma kuma ka ga alkhairi, ai mala'ika ne. Ya ce, to me ya kawo ka? Ya ce, makoci na. Ya ce, kai, wannan mala'ikan da kaga ya tafi, tsayawa ya ike Nana ta mun in kula da haƙƙin makotaka. Ta kan Annabi aka fara, ka kula da haƙƙin makotaka, ka kula da haƙƙin makotaka, har da nake tsammanin anya kuma makoci ba zai gado ba saboda tsabagen haƙƙinsa. Da haka haƙƙin makotaka. Amma yanzu kana ganin yanzu akan wannan abu, in ka je kai mafarki ka yi kuɗi, in kai mafarki ka yi kuɗi, sai wani makocin ka ya zare kuɗin, sai ka farka kawai ka tafi caji ofis ka kai ƙararsa, ya ƙwace ma kuɗi. Sai aka ce, to kai aina ya ƙwace ma kuɗi? Ce a mafarki. A can za a ce mahaukaci ne kai, ko ba ka ba ne ba? Amma dan ka ga mutum a mafarki kawai, mu dattawa mu ce da yadda ku je ku yara masu samari, ku je ku daka, ai ma ya da duka. Ba haka ba ne ba? Ba shari'ar Allah ba ce. Kawai tunziri ne irin namu, kuma yadda yake amfani da mu wajen ɓata zumunci da ɓata dangantaka da ɓata mu'amala. Shikenan yanzu mace ce shekarar ta 80, ta kusan ta gaji ma ita ma da duniya. Ko namiji ne shekararsa 80 ko 60, ka gaji duniya, kana da 'ya'ya, kana da jikoki, duk ka yi zaman ka lafiya. Amma sai da ciwon ajali ya kama ka, a kan ka tafi lafiya salin alin, ka je ka tada Ubangijinka, ka tafi lafiya ƙalau. Amma saboda tsabar ragon azanci ba za ka tafi, ba za ka bar duniyar ba yadda ka haɗa gabar da har abada ba za a iya.
Allahu akbar.
Kana haɗa gabar kai ka mutu, kuma shi kenan ka je ka duk aikin da ka shekara 60 ɗin nan an aski, saboda ka haɗa gaba. Ka ce da 'ya'yanka kai wani kake gani, ka je asibiti a duba ka kaƙi, ka ce da 'ya'yanka wani kake gani, 'ya'yanka su kuma ƙarti dama zaman jira ake.
Na'am.
Aka je aka samu mutumin nan aka kwaɗe shi, aka haɗa gaba, kuma sai ka gangara ka haɗa gaba ka mutu, don Allah akwai riba?
Babu.
To wannan akasari aikin mu kenan, akasarin mu aikin mu kenan. Da haka ko da kai wa kace kai, tunda kai kai duniyar nan ai ka same ta, kana da 'ya'ya, kana da jikoki, ka zo za ka mutu, ka bari ka cika da imani ba. Amma sai ka haɗa gaba, in ka zo kai ka ce kai kar ku je ku daki kowa, ni ba na ganin kowa, ka tafi. In shi duk wanda ima sanadi ranar lahira zuwa za ka ci kumo shi, ka ce ya Ubangiji, tambayi wannan me yasa ya kashe ni. Kuma la ilaha illallah ta zo ta ce ya Ubangiji, a bi min kadi, wannan mutumin ya kashe min abokina. La ilaha illallah ita ce lauyanka. In dai mutum ya kashe ka a duniya, ka ci kume ka ce ya Ubangiji, tambayi me yasa ya kashe ni. Sannan kuma ita la ilaha illallah ta zo ta jayayya akan cewa ya an bi maka kadinka. To kuma yanzu ina za ka sa ranka a ce a lahira ka tahi da jinin wani, ka gamu da gabanka. Na haka kenan tsakaninmu da 'yan uwanmu, mutum ya tsaya ga cewa baka haddasa gabar da za a zo Ubangiji ya bincike ka akan ta ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da jininmu, jini Da dukiyarmu da mutuncinmu, duk addini ya umarci ka kare wa ɗan uwanka. Yadda za ka kare jininka, to kare na ɗan uwanka. Yadda za ka kare mutuncinka, kare na ɗan uwanka. Yadda za ka kare dukiyarka, to kare ta ɗan uwanka. Sannan ‘yan uwa musulmi, sannan bayan haƙƙin maƙotaka akwai kuma haƙƙin zamantakewa da mu'amala da mutane. Shine duk abin da za ka yi, mutum mu ji tsoron Allah. Kuma in muka ji tsoron Allah, to mu dinga yin haƙuri, sannan mu daina gaggawa. A nan tun daga zamantakewar iyali, aure, ɗanka ya zo ya ce ma ina neman aure, ka ce mar yar gidan wace ce? Yar gidan wane ce. To ga kuɗi aka yi musu, aka je aka yi musu, aka auro, aka ajiye ta a gunka. To ya kamata shi yaron da kuma kai iyayensa da kuma ku iyayen matar ku ɗauka addinin Musulunci aka haɗa, ba ka zo na zo ba ce, ba zamantakewa ce ta banza ba, addini ne. Da haka sai a dinga yin haƙuri, ana ganin cewa ana rage yawan sake-saken aure. Saboda in ka saki mace, mu a nan karkara ma saboda sakin ya yi yawa, sai ka ce neman yanzu da sai ka ce akasarin sai ga mutum kaman bai yi daidai ba ma baya zaune ce, sai ga akasarin kowa da bazawararsa saboda yawansu. Wannan ya je ya yi saki, wancan ma ya rubuta mata, wancan ma ya rubuta mata. To saboda me? A dinga yin haƙuri. Saboda shi aure ai haƙuri ne. Dole abin da ta yi ma, idan baka yadda ba, in ka auro wata, sai ka ga waccan ma musulma ce da ka saka ɗin, kuma ka je ka auro pagan wadda ita ba addini ma da ita ba wata. Saboda in ka saki wannan, kuma sai ka je ka auro wacce ba ta fi wannan. To da haka, amma aka ji tsoron Allah. Kamar yadda wata kisa da Imamul Bukhari ya fidda ita a cikin Adabul Mufrad, cewa shi wani mutum ne yana da bawansa, yana da bawa, to yana da ɗa ƙarami, sai ya mutu, sai ya bar ɗan da bawan. Shi wannan ɗa yana zaune har ya girma, bawan shi ya masa aure, shi ya mara aure. Kaga ya zama kamar ubansa kenan ko? Da ya dai a je a so mutum a kasuwa ba, ana taɓa ka ana cewa wannan malalaci ne, nan jinjina ka an jinjina ka a ce wannan munafiki ne ko wannan kaza ne. Ai akwai wata kisa da mai Nuzhatul Majalis ya fitar cewa akwai mutumin da ya je kasuwa, sai aka ce masa akwai bawa, bayi guda uku, wannan maye ne, wannan a ba maye ba kai, wannan yana da kambun baka ne, irin masu bakin nan haka, ita ce mai da suke cewa a wasu ko? Wannan maye ne, wannan ɓarawo ne, wannan munafiki ne. Kai a ciki ne za ka ɗauka? In sai za ka yi. Wannan ya ce ƙwara-ƙwarawo. To shi wannan mutumin da ya zo aka ce masa wannan maye ne, wannan ɓarawo ne, wannan kuma munafiki ne. Ya ce ƙwara munafikin. Ya ce ƙwara munafikin. Saboda haka ana nan, ana nan, ya zo ya kawo shi gidansa, yana taimar hidima a gida. Yana taimar hidima a gida.
Saboda haka ana nan wata rana ya ce da matar, "Ki amma haƙurin ki yayi yawa." Ta ce, "Me faru?" "Mijinki aure zai sake yi." Ta ce, "Aure zai sake yi?" Ya ce, "I, aure zai sake. Amma kuma ni na samu ina da mafita. Kafin na zo gidan nan akwai wani boka da na sani. Zan je in miki tambaya." Ta ce, "To shi kenan." Sai da ya je tambayo ya dawo, sai ya ce, "To amma ya ba da magani, ya ce haɗin mahaɗin shi ne za ki ɗan yanko min gemun mai gidanki. Ɗan yanko gemunsa za a haɗa." Ta ce, "To ba ta wasa wuƙa ta ɗan yanka bai sani ba." Sai ya tafi kasuwa wajen ubangidan nasa, kwahe kwahe da kuka. Ce, "Kai me faru?" "Wancan tana nan tana wasa wuƙa, yanka ka za ta yi. Yanka ka za ta yi. Kuma in ƙarya nake yau ka kwana ba kai bacci ba, ka ga ikon Allah." Ya kwana, ya zo ya kwanta. Can cikin dare ya ga ta tahi tana wasa wuƙa. Kaga yi yanka hina ta yi. Ita kuma gemu za ta yanka. Kawai da ta zo, ya ga kuma kaga an haro maƙogwaro. Ta zo ta samu, ta taho wajen maƙogwaro tana zuwa za ta yanki gemu, sai ko ya danƙe ta. Ya yi sama da ita ya dinga dukanta, he ku ba wannan ya fita a waje je ya gaya wa iyayenta, "Za a kashe muku ya." Suka taho suka zo suka kama mijinta da duka. Ya koma ya je ya samu dangin mijin, ya ce, "Za a kashe muku ɗan uwa." Su ma aka zo aka kama yaƙi. Kaga munafiki kaɗai. Ƙarama ɓarawan ya ɗauko. Ko ba ka ba ne ba? Ƙarama ya ɗauko ɓarawa. To shine sai ba wannan bayan ya yi, sai ya ce shi karatu zai tafi. Ɗan bayan mara aure, shi kenan ya tafi karatu.
Kisar fari ke.
Da ya tafi karatu, sai malam ya ce shi kuma wannan bawan fa yana gida. Da ya tafi karatu, ya malam ya ce, "Duk lokacin da za ka tafi ka gaya mun, zan baka wasiya." Bayan zai tafi ya ce masa, "To abin da nake so da kai, a duk inda kake ka ji tsoron Allah, kuma ka yi haƙuri, kuma ban da gaggawa, kuma ka bi a hankali. Duk abin da za ka yi kar ka gaggawa. Ko matar ka ce ka zo ka samu, akwai mutumin da zai ce mu ya saki matansa biyu, na ce to baka da adalci. In ce ɗaya ya kamata ka saka, tun da duk yadda aka yi ɗaya ce ta tsokano laifin. In ka tsaya kai bincike, mai laifi ka ba ta laifinta, mara laifi kuma ina ka ina haɗa da ita. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka yi haƙuri, banda garaje. Sai ya taho, yana zuwa ya tarar da mutum a ƙofar ɗakin matarsa. Ya ce, "La ila, wato wannan ya san bana nan ma ya sakata ya wala, har tsayawa fitowa ma zai dinga kwana bakin ɗakin ta, ya samu sake kenan." Saboda haka ce ya koma takwab, ya koma siddin dokinsa zai zaro takwabi ya fille makai. Sai ya tuno, ai malam ya ce ka ji tsoron Allah, kuma ka yi haƙuri, kuma banda garaje, banda gaggawa. Sai ya dawo. Ya ce, "To hiyar ta yayi ma, ai bai kamata ba, ƙwara kawai ya dai ji sara." Ya ƙara komawa. In zai ɗauko ya tana da wasiyar nan ta malam, a ji tsoron Allah, kuma a yi haƙuri, kuma ban da gaggawa. Ka daina gaggawar yanke hukunci a duk abin da kake, ban da garaje, kuma duk abin da za ka in kai haƙuri mai wucewa ne, kuma komai za ka yi ka ji tsoron Allah. Sai da ya yi sau uku, kaman ya sara mar, kaman ya ɗauko ya sara mar, kaman ya fasa. Yana tsaye yana yawara, Sai wannan mutum ya tahi, yana tahi sai ya ga ahe bawan nan ne kullum yake zuwa yake kwana a bakin ɗakin mata saboda kar fataken dare su shigo ko yake gadin mata. Sai ku yi tahi, sai ku yi rungume shi. Ya ce ya kada, ya ce yanzu dawo. Ya ce to ya karatu? Ya ce ai karatu, ai kai na iyo karatu ko ba haka ne ba? A to in ba dan na karanta ba, ai da yanzu kana lahira. Ba haka ba ne ba? Ai ba dan karatun ba, ai da yanzu kana lahira. Saboda inda ba dan an ce in ji tsoron Allah na yi haƙuri kan na yi garaje ba, ai da yanzu na yi garajen. Kuma sai ka yi garajen ka zo ka dinga da dama, ai da ma ina ma ba a yi ba. Ba haka ba ne ba? To haka ne duk zamantakewar rayuwa yanzu shine mu ji tsoron Allah kuma mu dinga yin haƙuri da junanmu, kuma kada ka dinga gaggawar yanke hukunci, sai ka zo ka yi abin da za ka zo kuma ka yi da nasari. To amma duk abin da za a yi a ci mutum ya ji tsoron Allah kuma bai yi garajen ba kuma ya yi haƙuri, to Allah da zai zauna da mutane lafiya. Su Allah ya rufa mana asiri. Na san akwai malamai, kan na cinye lokacin baki da.
A yana gaban gama. Ni na riga na yi.
Ok, malam yayi?
Akwai tambaya da aka turo mun guda ɗaya.
Akwai tambayar ni ma.
Ina so malamai su yi bayani a kai. Alhamdulillah, a shek Allah ya taimaka kuma mun gode. Allah kuma ya saka alkhairi. Akwai tambayar ni da an yi ta kai kaman guda biyu haka, ɗaya ma mace ce ta yi ta. Kaman barru aba akum tabarrukum abina akum.
Na'am.
To wannan mata ta ce ta yarda da hadisi amma tana ganin saɓani ba. Shi ma ɗayan ya ce min shi ya yarda da hadisin amma ba yana ganin saɓani akan haka. Ga shi mutum ne shi ya an haife shi, ya yi uban nasa biyayya, amma kuma shi ‘ya'yansa ba su yi masa. To ya wannan matsalar take? Na ce to alhamdulillah na jike. Can ma wani sai ya sake min irin wannan tambayar. Na ce to alhamdulillah na ji, amma ina so tun daga malamai na sun zo su yi cikakken bayani akan wannan. Za a ga mutum ne ya tashi yana taiwa mahaifansa biyayya sosai, amma kuma ɗan mahaifin ya rasu sai ga kuma shi ‘ya'yansa ba sa yi masa.
Gaskiya ne. Malam. Wato idan kaga haka ta faru,
Na'am.
to akwai abubuwa guda uku ko huɗu. Idan mutum ya yi wa mahaifansa biyayya kuma shi ‘ya'yansa suka kasa yi mar biyayya, to akwai abubuwan nan guda uku. Abu na farko shine shi iyayensa sun ba shi tarbiyya amma shi ya gaza ba 'ya'ya.
Na'am.
Ɗaya ke tarbiyyar nan, ko dai shi iyayensa sun kai shi makaranta, sun ɗau nauyinsa, shi kuma bai ɗauki wannan tarbiyyar ba, ya bar 'ya'yan sun yi abin da suka ga dama. Ko ba ka ba ne ba?
Na'am.
Don haka kamar yanzu kai lokacin da ka taso da mahaifanka, bakinka kasuwar Aujara ko hewarin, ko ba ka ba ne ba?
Na'am.
Su kuma yaran yanzu ya filla ya tafi Legas, ya filla ya tafi Enugu ko ina ne, amma bai tafi da fahimtar addini ba, bai san addini ba kafin yi. Amma duk inda ka je inda addininka ka iya karatu, ka san me kake, za ka dawo lafiya. Amma duk inda ka je baka Koyi karatu ba, ka tafi yawo ba ka yi wannan ba, to za ka dawo babu. To don haka ya gaza wajen tarbiyyantar da 'ya'yansa. Abu na biyu, da iyaye mata ba sa tsoma baki a saugar da ta shafi dangin mijinta, ko ba ka bane ba?
Na'am.
Idan yaro ya yi kuskure, ƙanin babansa zai hukunta shi, wan babansa zai hukunta shi, ɗan uwan babansa zai hukunta shi. To kai kuma yanzu matarka ta hana ka ka yadda 'yan uwa su hukunta ma 'ya'yanka. In kana nan kana nan, in ba ka nan ba sa ganin kowa da mutunci. Ba haka bane ba?
Na'am.
Don haka idan har za a ce yaro ya samu goyon baya daga wurin uwarsa, kuma uwar uban yana jin maganarta, to za ta yi daɗe tana haɗa su faɗa da mutanen gari. Sai mutum a yaro a daki yaranka, a daki yaranka. Ni yanzu na zo gida na tarar da yaro na, uwarsa tana rarrahinsa wai an dake a makaranta. Da aka na ce me aka mara, aka ce dukansa aka yi a makaranta. In ce kai wani malamin ne da ke ka? Ya ce wani ne. Ya na kira shi, na ce malam na gode, kuma gobe ma ka sake masa. To in aka ce mace za ta ziga ka ka je ka ci zarafin malami na makaranta saboda ya duka ma ɗa, ko kuma ka ci zarafin maƙocinka saboda ya duka ma ɗa, kana shigowa ta ce maka ai wane ne maƙocinka shi ne ya sami ɗanka ya daka, to kai kuma ka zo ka ce za ka yi mana kadi. To wannan shi ne ya sa yaran sai su ɗauki wata tarbiyyar da ba ita suka gada ba, an gadar musu wata. Na farko haka rahin tarbiyya, sakaci wajen kuma mu ma ‘yan uwan sai ka ce ba za ka daki mutum ba saboda kar ubansa ya ji, kuma ba uban nasa ne mataki ba ma, yaron yana gabanka yana yin ba daidai ba, amma ka hana shi kai matsawa ba kai ba. Sai abu na uku, abu na uku shine ba rahin ba goyon baya yan uwa su ba wa ‘ya'yanka goyon baya wajen tarbiyyantar da su. To wannan ta sa yanayin yanzu ya gurɓata. Mu yanzu da muka taso a gida, a babban gida, duk abin da kai kana tsoron kana kusa da ɗan uwan mahaifinka, shi kaɗai zai iya hukunta ka ba yadda za ka yi. To amma yanzu gaskiya an rasa. To wannan sai ka ga mutum ya ɗauki, yanzu jiya jiya nan akwai mutumin da ya kawo, shekaran jiya jiya nan akwai mutumin da ya kawo ƙarar ɗansa.